أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bincike na musamman da kuma abin da ya shafi ƙarin hips na mata. Mun faɗa ga mai son magani haɗaɗɗe. Duk inda mutum yake a faɗin duniyar nan, insha Allahu Rabbi za mu iya tura mashi magani. Duk inda yake. Ba maganar Afirka ake ba, ba maganar Najeriya ba, duk inda kake, inda a wannan duniyar ne, in dai za ka iya, to za mu tura maka magani cikin yarda Allah. Allah ya datar da mu. Abin da ya shafi ƙarin hips, akwai bayanai musamman da muke so mu yi muku mata akan wannan lamari. Domin ɗabi'a da kuma halitta ta mata suna nan daban-daban. Akwai macen da take da kiba kuma tana da mazannan daidai gwargwado. So wannan babu yadda za a yi ta ce wai ta ga hips ɗinta ya fito, in dai ba halitta ba ce dama da Allah ya halicce ta a haka. Irin wannan mata musamman za ka gansu, wasu suna da hips ɗin kuma ba su da girman nono, wasu kuma ba hips ɗin kuma ba nono. Wannan halitta ce, mafi yawan masu kiba haka suke. Amma majority wasu kuma za a gansu da hips ɗin, wasu kuma za a gansu sirara ne, ko kuma a ce ba masu jiki ba ne. So irin wa'annan za ka gansu kuma su Allah ya azurta su da girman nono amma kuma ba su da hips. To a lura da kyau, abubuwan da muke faɗa shine ya kamata a riƙa lura kuma ana fahimta, domin ɗabi'ar ki ta sha bamban da ta waccan, ɗabi'ar waccan ta sha bamban da ta wannan. To babu ya za a yi kuma a ce abubuwan da ake badawa wanda wannan ta yi amfani da shi ta gani haka wannan za ta yi amfani da shi. To sai dai ƙari kaɗan da aka samu akan abin da na faɗa a wancan karan ga masu jiki ɗin, domin shi kanshi dankalin turawa yana ƙara jiki, eh, yakan ƙara ƙiba. To kin gan kina da ƙiba, maimakon kuma ya zamanto an seseta, domin na sha gaya muku duk maganin da za a ba da na sha a ce wai a ƙara girman kaza, to babu yadda za a shi wannan kazan shi kaɗai ya girma, sai fata jikinka gaba ɗaya ta buɗe, domin shi ma fata ne kuma a jikinka yake. To ga yadda za a haɗa wannan, ya sha bamban da wancan da na taɓa bayarwa. Shi ma dai dankalin turawa ne za a samu a dafa shi daidai cikinki. Idan aka dafa shi, aka in ke da kika ɓare kika dafa labas, sai a yanka kokomba ita ma daidai, sai a haɗa su da shi wannan dankalin da aka dafa, sai a markaɗa su, a niƙe su gaba ɗaya. Wasu sun sha kira madarar shanu, madarar shanu. Na ce muku madarar shanu tana nan a wajen Fulani, suna ɗura ta a cikin roba ta suwan wata ko faro wata, za ku ga sun ce madara. Idan kuma ke kina karkara ne inda za ki iya samu cikin sauƙi, za ki iya zuwa wajen Fulani da kanki su tatso miki madara, ba nono ba, ba nono ba. So wannan shine ake haɗa da shi. Kamar waɗanda suke ƙasashen waje, akwai pure madara da ake saidawa, akwai za ka gansu a cikin gwangwana, wasu a cikin abin ga. Mutanen Saudiya suna da laban da sauransu, duk za su yi amfani da shi. Amma ke da kike nan, to za ki amfani ne da abin da ya shafi madarar shanu. To insha Allah rabbi in aka dama sai a haɗa da wannan madarar shanu, sai a sa zuma kaɗan, sai a sha. Na ce daidai cikinki, daidai cikinki, daidai cikinki za ki haɗa. In za ki sha kwano guda ne ma kin sani, in kofi ɗaya ne kofi daidai ciki, amma ki sani sai kin yi wata ɗaya kina amfani da shi. Wata guda cir za ki kina amfani da shi. Kar ki je ki kwana ɗaya, kwana biyu, kwana biyar ki ce malam bai yi ba. So wata ɗaya za a yi ana amfani, insha Allahu rabbi in dai bayani ne na hips zai fito kuma zai yi silibi, zai yi laushi yadda ya kamata domin birge mai gida. Amma in kin san mai gidan ki bai so kaki, wannan muna yi ne domin gyara gida da kuma tsare gida da kuma inganta wato ita kanta tsafta ɗin. Kuma wannan ba wai ya saba ma addini ba ne kamar yadda wasu suke tunani. Eh, amma idan kika yi kika ga bai yi ba, to dama haka halitta ki take, sai ki haƙura. Allah Ubangiji ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment.